Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. A cikin shirin namu dai na shirin jaridu, kun ji muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban na sanyin safiyar yau, inda yanzu kan bakon namu ya samu shigowa tare da mu a ɗakin shirye-shiryen namu. Wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa shine shugaban kamfanin ta jaridar Dillaliya kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki. Ranka dai, barka da shigowa.
Barka ne, Malam.
To alhamdulillah.
Hajiya Fati da masu sauraro, barka da safiya.
Na'am, to alhamdulillah. A cikin jaridun da suka rawaito, bari mu ɗauki labarin na wato basaraken Oluwa na masarautar Iwo da ke jihar Osun, wato Oba Abdulrashid a Adewale Akanbi, inda ya shawarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na daidai matasa miliyan 5 aikin ɗan sanda matuƙar yana son kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwar da mai magana da yawunsa Ali Ibrahim ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata, a jiya kenan. A cewar basaraken, ya kamata Buhari mai yadda Najeriya ƙasar 'yan sanda domin ƙara inganta harkar tsaronta. Ya kuma ba da shawarar fito da wani kundin tattara bayanai ta na'ura mai ƙwaƙwalwa da zai sa kowanne mazaunin Najeriya ya kasance yana da shaidar bayanansa. Sannan kuma Oluwa na Iwo ya kuma ce a matsayinsa na babban kwamandan askaran Najeriya, ya kamata Buhari ya dubi yiwuwar ɗibar matasa miliyan 5 aikin ɗan sanda, sannan ya inganta albashin dukkanin jami'an tsaro. A Najeriya, duk da tana da yawan mukamai, wato mutanen da bai gaza miliyan 250 ba, amma kwata-kwata yawan 'yan sanda bai wuce 300,000 ba. Hakanan kuma ya ƙara cewa wato ƙari akan hakan kuma ya kamata inganta harkar adana bayanan mutane ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, ta yadda inda za su sami damar tattara bayanan mutane ba wato kowa da kowa a kuma inda suke. Dole a fito da hanyar tilasta mutane dokar yawo da katin shaida. Idan aka yi haka, masu aikata laifi da sauran 'yan bindiga za su sha wahalar zirga-zirga a tsakanin mutane, in ji basaraken. Ya kalli wannan lamari da kuma wannan shawari na shi wannan basarake, duba da yanayin tattalin arzikin Najeriya da kuma yanayin da idan ka kwatanta yawan mutanen da ita Najeriya take da shi, da kuma batun maganin inganta harkar wato albashi, wanda da yawa wasu jihohi ma ga mafi ƙarancin albashin ma wasu sun yi lasa ma'aikata zuma a baki, amma har yanzu an gagara darasa musu su a sakar musu da mara din. Ya kake kallon wannan lamari?
Shi wannan basarake abin da ya nuna maka shine motsi ya fi laɓewa. Maimakon ya zauna a fada yana ta fama da fadawa da su matan cikin gida, ya kamata kuma yanzu ya fito ya ba shugaban ƙasa shawara akan abin da zai yi. Kuma ya kamata shi abin da ya duba, ya dubi lamarin tsaro. Wani abu da na ji daɗi a cikin abubuwan da ya faɗa, ya kamata cewa duk wanda zai tafiya ya tafi da katin shaida. Allahumma katin zama ɗan ƙasa, musamman ma wanda ke shi zai tabbatar da shi ɗan ƙasa ne da sauransu. Sannan kuma batun ɗaukan 'yan sanda miliyan 5, ban san ko ya yi la'akari da karayan tattalin arzikin ƙasa da yake damun ƙasashen duniya, wanda ita ma Najeriya ta zama ɗaya daga cikin ƙasashen da ta samu rukushi wajen tattalin arzikin ƙasa. To na yanzu ma wani lokaci za a ga kafafen yaɗa labarai wanda waɗansu ba za ka iya fayyace gaskiyansu ba, suna cewa 'yan sanda za su yi yajin aiki don sabida ba a lura da al'amuran daɗin rayuwarsu. Ma'ana suna barin iyalansu su yi tafiya na kwanaki masu yawa, sannan kuma ya zamanto fargaban iyalansu shi yake damunsu. Shi yasa wani lokaci za a ga akan naira 20 sun harbe direba ko sun harbe karen mota. To.
Kaga kenan ban san ko shi wannan sarki ya yi la'akari da waɗannan abubuwan ba. Amma dama shawara wato kaman hanjin jimina ne, za ka iya ɗaukan wani ka yadda wani, ko kuma ka ajiye wani, ko kuma ka ba da wani a lokacin da zai amfana. Wannan sarki ya yi iyakacin bakin ƙoƙarinsa, kuma wanda na tabbatar da cewa babban abin da ya duba shine batun matsalar tsaro a ƙasar nan. To shin yanzu matsalar tsaro a ƙasar nan, shin yawan 'yan sanda zai magance ta ne, ko kuma inganta albashi da ƙara ba da horo ga 'yan sandan da muke da su a yanzu nan? In ka ce 'yan sanda sun yi kaɗan wajen yaƙar rashin mayagun ayyuka, za ka iya cewa haka ne, domin duk wani babban mutum a ƙasar nan za a gan shi da ɗan sanda da bindiga a hannu domin kare shi wannan babban mutum. Kenan idan muna da 'yan sanda kamar 300,000 da wani ya faɗa a nan, to kenan kusan 50,000 ko 60,000 suna bin manyan mutane ne, kuma suna jin daɗin haka ɗin, domin shi babban mutum za ka bi shi, yana da abin da zai ciyar da kai, yana da abin da zai shayar da kai, kuma yana da abin da zai ɗan baka ka je ka duba iyalanka, alhali albashinka na ofis wanda za ka iya karɓar albashinka nan ma. To amma idan aka tura mutum kan hanya, to an bar shi ne da shi da barka da zuwa, barka da zuwa, sai abin da ya gudana, ko ba gane ba. To saboda haka lalle abin da kawai ni ban zama, ban ce ban aminta ba, amma abin da na sai yana da ɗan mishkila a ciki shine yawan da ya ba da na 'yan sanda, a ce ya ce mutum miliyan 5 su zama 'yan sanda a ƙasar nan. To lalle la'alla kuma idan ya yi ta mai addu'a ne, ma'ana idan za ka roƙi Allah ka roƙe shi da babban masaki.
Babban masaki.
Yawwa, to inda da za su ɗauki ko da miliyan 1 ne ma, to wannan yana da wannan zai taimaka matuƙan gaske. Yawwa, to kuma sai dai bayan ɗauka kuma inganta albashinsu da kuma ƙara ba su horo ta wajen mu'amala. Dama shi ɗan sanda yana mu'amala ne da farar hula, ba kamar soja ba ne wanda a wayansu ƙasashen ba za ma ka gan shi a kan titi da
Uniform.
Yawwa, da kayan sarki ba. To shi kuma ɗan sanda dama shi abokin talaka ne, yana tare da talaka, kuma shi ya fi sanin talaka. Hatta ma wa'annan matsalolin tsaro da suka tashi ɗin suka zama mana yanzu alaƙaƙai. Mutane suna ganin cewa shigo da sojoji da aka yi a ciki ne, da an bar 'yan sanda da su wa'annan mutanen da abun bai kai wannan matsayi ba. Kuma da kamar yadda aka kashe su bayan kama shi, da ba dan 'yan siyasa sun kutsa kansu ciki ba, da 'yan sanda ne da sun san yadda za su tafiyar da shi. Yauwa, to kaga kenan 'yan sanda ana buƙatan su domin saboda su suke shiga cikin al'umma, su shiga cikin al'umma su yi mu'amala da su, kuma kullum diddin walhairin da jama'a suke alaƙa. Saɓanin soja da za a kai shi cikin bariki a ajiye shi ko daji, wanda in ma zai fita zai tafi garin su sai an ba shi wata takarda da ake cewa pass. In zai tafi ko da ganin uwarsa ne ko da ganin ubansa ko rasuwa aka mace, in bai samu wannan pass ɗin ba to ya tafi ne ba bisa ka'ida ba. To kaga shi ɗan sanda ko ina yana iya shiga, kuma abokin mutane ne. Har ma wani karin magana na cewa ɗan sanda abokin kowa.
Abokin kowa.
To kaga ƙara su yana da kyau. Amma shin ba mu sani ba kafin Janar Buhari ya sauka a cikin 'yan watannin da suka rage masa, 'yan sanda nawa zai ƙara mana? Kuma idan ya ƙara ɗin, ba ran da ya ƙara su ba ne za su yi maganin fitintunun da ke fama da su ba. Sai su ma sun zauna sun karɓi horo daga waɗanda suke tare da jama'a a da. Ko ba gane ba, sa'an nan su su zauna su fahimci ofis ɗin, sannan kuma su fahimci yadda ake mu'amala, sannan kuma su fahimci yadda makamar aiki take. Dai wannan sarki ya yi ƙoƙari kuma ya ba da shawara.
Haka ne.
Na'am. To, na ga zaki magana.
To yauwa, akwai labarin da yake cewa akwai jam'iyyar da ta fito take cewa idan har ta samu mulki za ta mai da sarakuna da aka tsitsige su, wanda a baya idan ka duba za ka ga mutane suna korafin cewa shin sarauta ta shiga ta haɗe da siyasa.
Ya kake kallon wannan? Kenan za mu iya cewa maganar da mutane suke ta tabbata kenan, ko ya kake kallon labarin?
Wannan ina ji ku da kyau, kamar a Kano aka faɗi wannan ko? Kusa an taɓa yin wannan a Kano. In an tuna, Rimi ya ƙirƙiro waɗansu masana'antu da sa bakin zo, kuma ya zo ya rusa a nan masarautun, har ma ya ɗauki sandunan sai je kai wa sarkin Kano a lokacin, Ado Bayero. Yawwa, to yanzu kenan a ƙa'ida shine in wannan jam'iyya za ta cika alkawarinta, dama ita ta naɗa sarkin da aka tuɓe, shine sarkin Kano Sunusi. Kaga kenan na biyu, ma'ana kenan za ta dawo da shi, sannan kuma za ta rage ƙarfi, za ta dawo abin da aka san Kano da ita, shine sarki ƙwaya ɗaya tilo, dukkan waɗansu masarautu hakimai ne. Wannan zai kawo, zai dawamar da zaman lafiya ne ko zai ƙara zaman lafiya a Kano, shine ba a sani ba. In kin tuna lokacin da Rimi ya yi ƙoƙarin tsige sarkin Kano Ado Bayero, an yi ƙone-ƙone a Kano, an ƙone majalisar Kano, an ƙone wajaje da yawa, har ma kuma wani shahararren marubuci wanda yake masani ne, har ma waɗansu suna kiransa Walter Rodney na Najeriya, wato wani dokta da ake cewa Dr. Bala Muhammad. A wannan yanayi aka je gidansa aka ko cinna ma gidan wuta, alhali yana ciki. Shin yanzu cire ɗan gidan Ado Bayero daga sarauta a maido da jikan Sunusi Kano zai haifar da ɗa mai ido wa Kanawa? Za su yi murna kamar yadda aka cire Dasuki a Maccido ya zo ya shiga aka yi ta murna a Sokoto, ko kuma zai jawo wata matsala? Wannan wani abu ne dai wanda ita gwamnatin da za ta shigo ɗin, kuma shin wannan abun za mu duba mu gani zai jawo ita jam'iyyar gwamnan wannan jam'iyyar farin jini ya kada gwamnan da ya cire shi Sunusi na biyu a zaɓe, ko kuma ba zai ba? Wannan zai zama kamar alami. Shin idan aka kada gwamnatin Ganduje, wannan jam'iyya ta ce, wani alami ne na cewa mutanen Kano suna son sun samu ƙarin ƙarfin kada wanda Ganduje ya tsayar ne, domin an yi musu alkawarin dawo da sarkin Kano da Ganduje ya tsige, ko kuma in ta faɗi wannan jam'iyyar ta ce ta nuna cewa gashi a cewa dawo da shi ɗin ba abu ne na
To amma ba ka kallon hakan kamar a ce kowace gwamnati idan ta zo tana tafe da sarkinta, ba ka ga hakan kamar ya zo babu tsari ba, wanda ya zama na cewa duk gwamnati idan ta zo sai ta naɗa nata sarkin?
Akwai irin waɗannan abubuwa. Na san akwai wani abu da na sani lokacin Jonathan, lokacin da ɗaya daga cikin 'ya'yan sarki suka yi ta yawo, suka kai goro suka yi mari wajen Jonathan neman a aikata abin da Ganduje ya aikata. Kuma na san ɗaya daga cikin manyan dattawan wajen, wanda shi ma sarki ne mai zaman kansa wanda yake riƙe da Kano, ma'ana dai mu ce Galadima a wannan lokacin. Na san ya zo Kano, ya zo Abuja a wannan lokacin, har ma ya nemi ya gana da wani wanda yake kamar babba ne a ɓangaren su Jonathan, wanda ni ina cikin wanda muka yi ƙoƙarin a aikata haka ɗin. To a irin wannan safa da marwa ɗin ne ma har Allah ya ɗauki ran Galadiman Kano a wannan lokacin a nan garin. Na san lokacin na bar shi wajen ƙarfe 11 akan wannan magana ɗin. To amma abin da ke faruwa shine da aka zo yanzu kuma sai aka aikata abin da aka aikata. To a shin a fahimta na shine mutanen Kano sun liƙe ma ita sarautar ne, ina ga kamar wani abu ne wanda kamar suka manta da shi a lokacin da aka yi yawa, an manta da shi. Shin yanzu tabo ne wanda yake in an sosa shi zai tashi, ko kuma tabo ne wanda ya warke gaba ɗaya? Yawa, tabbas a sarkin Kano Sunusi na biyu, a Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya naɗa shi. Sa'an nan shi kuma lokacin da ya naɗa shi, shi Ganduje shi ne mataimakin gwamna. Kaga kenan idan da za a saka alhakin a faifayi, dukansu biyu su suka aikata wannan laifi.
dukansu biyu
To la'alla daga baya shi kaman laifin a Sunusi ko kuma laifin Kwankwaso shi ya zo ya shafi Sunusi.
Sunusi, Sunusi.
Sannan da waɗansu maganganu da ya ta faɗa a sama ya soki Janar Buhari, wanda ake ga shi sarkin gargajiya ya kamata ya riƙe bakinsa in ba irin shawaran da wannan sarki ya ba da ba na Owo da muka yi magana. To shi bai kamata a gayyace shi ya je maganganu ya soki Gwamnati ba.
gwamnati ba. Na'am.
To la'alla da su wannan mutumin ya fake. To amma abin da muke jira yanzu mu gani, a masu zaɓe su za su ba da amsan kyan haka ko kuma rashin kyan haka.
Na'am, to baya ga wannan, mu dubi batun nan da ake ta yi na batun a tsige shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma da shi Garba Shehu mai magana da yawunsa ya ce a yi watsi da shi, wannan a yi maganan banza ne, suna wahalar da kansu ne. Sannan kuma da inda shi Injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso ya gargaɗi su 'yan majalisar da batun maganar tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma batun nan da ake ta cewa dai ha ila yau, da batun da Malam Nasiru El-Rufai ya ce Buhari san bai san ma cewa 'yan bindiga sun ce za su sace shi ba, sai da shi Nasirun ya gaya masa da kansa.
Abin da za mu karanta, ban san da wanne za mu fara. Bari mu fara da maganan farko na batun a yin tir da ko kuma kore maganan tsige Buhari. Komi na iya faruwa.
Na'am.
Duk da dai mun san akwai matakan da ake biya a tsige shugaban kasa ba ƙanana ba ne. Na farko ana zuwa wajen chief joji ya kafa wani abin da ake cewa panel, jama'an da ba su gaza tara ba, su zo su yi bincike akan abin da ake abin nan, sannan a yi zai dai ɗauki watanni. To kuma shin yanzu da wanne 'yan siyasan za su ji da komawa wajen neman ƙuri'a ne? Yanzu ba sa yin kamfen, amma suna yin sa ƙarƙashin ƙasa, wanda doka ba ta hana wannan ba. Amma kuma kafin su kammala batun tsige shugaban ƙasa, zai zamanto cewa a lokacin kamfen ya yi.
Na'am.
Kaga kenan ba a gudu da susan cinya. To kaga kenan wannan ta yi irin wannan abin, duk da ban karanta abin da shi dalilan da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo ba.
Na'am.
So wannan kenan. A su wa'annan 'yan majalisa, kaman ɗazu akwai wanda suka yi ko tawari ko tawarwaraye, akwai wanda suka yi motsi ya fi laɓewa. Domin tabbas duk wanda yake sanata ko ɗan majalisa, to za a tuhume shi, a tarihi zai tuhume shi a cewa ƙarƙashin gwamnatinsa ne aka yi wa Najeriya wararat, aka zo aka 'yan ƙasa suka shiga halin kunci na talauci da kuma rashin tsaro.
Na'am.
Dole tarihi a nan gaba dai zai zagi, kamar masallaci ne ake sallah, in wani abu ya same su, to kaga da liman da mamu ne duka za su zai shafa. Saboda haka sai suka ga ya kamata sai ya zamanta waɗansu su sun rasa kujerunsu kuma ba za su dawo ba. Saboda haka duk abin da suka faɗa ba asarar su ba ne.
Ƙwarai.
Waɗansu su kuma sun samu kujerunsu, sun san Buhari ba abin da zai iya musu, duk abin da suka ce a kansa. Amma masu jefa ƙuri'a na iya tuhumar su da yi rufe bakinsu, wato sa kwaɗo da linzami a leɓɓansu na gaza, ko kuma dai linzami a leɓɓansu na gaza wa Janar Buhari magana. Sai suka farga, wanda kuma yanzu tana iya yiwuwa ya zama fargar Jaji ne. Domin idan ka duba tarihin Jaji, an ce Jaji an ba shi layar zana, layar ɓata, kuma ya game da 'yan fashi, kawo kayanka, yana takama yana da laya, ya ƙi ba su.
Laya.
Sanda suka ɗaga takobi suka je sare shi, har sun kai ga saran, sai shi kuma ya taɓa, kaga ya ɓace amma kuma ba wuya.
Na'am.
Kaga shi sa Hausa suke cewa fargar Jaji. To wannan abu ko zai yi ko ba zai yi ba, amma dai duk da haka waɗanda suka rasa sun yi jarumta. In aka sake buga gangar neman takara, za su ce fa su fa sun soki Janar Buhari ne, sun nemi masu tsige Janar Buhari. In ka tuntuɓe su da batun tsaro, za su ce sun yi wani abu. Hatta kuma waɗannan, ko da waɗanda suka ƙi a yanzu, suna da dalilan da za su ba da, duk da dai dalilan da ba dalilai ne waɗanda ba za su gamsar ba. Yanzu bari su dawo daga ɗan hutun shaƙatawa da suka tafi, a mu ga me za a yi. Wannan kenan.
Na'am.
Batun kuma sace shugaban ƙasa, kaga da Buhari ya ce shi bai ma sani ba sai da Nasiru ya gaya masa. To wannan ya nuna yadda Buhari a ya zamanto bai ma san kashi 60 na abin da ke faruwa a ƙasar da yake mulka ba. Ya nuna cewa ga dukkan alamu ko dai wa'insu ke mulkin nan, wa'inda ake cewa kabal ɗin, ko kuma dai shi Bai neman labaran da kansa. Na taɓa karo da Shagari a irin waɗannan maganganu, yake ce mana da safe in zai ci abinci, zai yi kalaci a breakfast kenan. Ya ce yana sa a kawo masa jaridan Tribune ta Awolowo. Ya ce yana kan teburi yana duba ta kafin ya tafi ofis. Ya ce shungun jaridun kuma yana so kullum ya ba da umarnin cewa da ya je kan teburinsa gasuna, kafin ma kowa ya shigo sai ya duduba su. Sa'annan ya bar mutane su shigo, ma'aikatansa masu cewa ina kwana da sauransu da sauransu. Kama kama ragwancin na soja ya yi yawa, sai zamanto a ofishin PPS, a ofishin a irin su Garba Shehu ɗin nan, a nan ne ma ba a kai masa jarida gaba ɗayanta, ake yanka labarin da ake so shugaban ƙasa a sani, a sa masa a cikin fayil ya je ya duba. Wannan wani abu ya faru da irin sakataren yaɗa labarai, abin nan mai magana da yawun shugaban ƙasa a zamanin Janar Abdulsalami, wanda ya kawo matsala a irin waɗannan ragwanci na shugabanni. Wanda ya kamata a ce kullum yana karanta jarida da kansa. In ma akwai wata wanda yake ta 'yan hamayya ne, a kawo masa ita har gida, a ɗora masa akan dining table, wanda sai ya ci abinci kafin ya fita, in ni ba na azumi ba ne. So kaga kenan ya nuna maka cewa Janar Buhari hankalinsa ba akan abin da aka zaɓe shi domin saboda shi yake ba. Wakila akwai wasu abubuwan da ke da masa. To sannan batun cewa akwai ma ga da yawa wanda suke cewa ya za a saci shugaban ƙasa. To amma kuma sai a sani a tarihi an taɓa satan, mafiya sun taɓa sace shugaban Italiya, Prime Minister Italiya, sai da aka yi kwana 40 ana neman sa ba a same shi ba.
Subhana.
Aka samu gawarsa a cikin wata tsohuwar mota.
Hasbunallah.
A Congo Brazzaville nan ma an taɓa sace shugaban, shi ma dai bai kai ba. Shugaba kafin Nimeri na Sudan an taɓa sace shi, Nimeri ma an taɓa sace shi sau biyu. To ka kenan sace shugaban ƙasa Ba wani abin
ba wani abu bane.
Ba farau bane.
tsishi Bane ƙwarai da gaske. In aka sace shugaba Janar Muhammadu Buhari ba wani sabon abu bane. In aka sace Nasiru El-Rufa'i ba wani sabon abu bane. An taɓa sace Ngige a nan Najeriya, aka kai shi wani hotel. Abin da ya taimake shi kawai aka ɗau wayan da suka bar shi da ita bisa haɗari. Ya kira ya faɗa ma duniya cewa an sace shi. Saboda haka kuma a security baka wasa da duk abin da aka gaya maka. Yauwa, don akwai wani mutum, wani tsoho a muna yara a Bauchi, wannan tasha da ke ran about ɗin nan, abin nan wajen kasuwar Bauchi ɗin.
Tashar Mas.
Na kusa da gidan man ɗara Bauchi inda ake gina hanyar Gombe ɗin nan. Da gefe ɗin nan tasha ne. To akwai wani tsohon ɗan kamasho. Lokacin ma ya tsoho, ana ce mashi Babawo. To wata rana wata mata tana goye da wani yaro, sai ya ga yaron ya kamar yana da kuwa. Ko wani yake da kuwa, sai aka zo saitin sa, uwar tana wuce da shi. Sai ya ga kamar shi yaron yake da kuwa. Sai ke ce uwar, "Hajiya, ki sauke yaron nan mu yi dambe da shi, kika san baiwar da Allah masa. Wato yanzu ya isa ya faɗa da ni ne, shi yasa ke danƙwalo da." Ta kenan ba a wasa da security. Sai da haka dai ya ƙara tsaurara tsaro a abin nan ɗinsa, kuma musamman ma wanda zai hau sama idan ya taka jarida ya nuna ya rage hanya. Su wa'annan masu satan mutane sun rage hanya tunda sun fara kai wa dakarun su hari.
Na'am. To amma akwai daidai ma iya cewa za a iya cewa laifin shugaba ne da cewar shi sai ya nemo labaran, ko kuma dai masu taimaka masa wajen abin da fi labarai su ne ya kamata su dinga bashi wannan rahoton abin da rahoton abin da suke faruwa a ƙasa, ko kuma dai ministocinsa da ake zaman zartaswa a duk sati a mako, ma'ana sau ɗaya a mako.
Yanzu hanyar labarai ba kaman ba za mu ce ya yi kama da lokacin shugaba Nixon ba. Ko kuma ba za mu ce ya yi kama da lokacin Azikiwe ba. Wanda ke misali jarida ce ita kaɗai hanyar da za a samu labarai. Yanzu akwai hanyoyin samun labarai da dama wanda shugaban ƙasa zai bugu ya yi tatil da labaran da suke faru da abubuwan da suke faruwa a ƙasa tun kafin ma a kawo masa jarida. Labaransa na aljihunsa ko kuma na hannunsa a handset ɗinsa, yana iya duba idan ya damu. Bayan nan kuma ga gidajen talabijin da safe sukan yi sharhin jaridun ma, sukan yi sharhin jarida kamar yadda yanzu muke yi. Dukkansu kuma bisa tunanin abin da ka iya zuwa ya dawo.
Sun sa wannan lokacin, wa'yansu su tun ƙarfe 6 suke farawa. Duk yana da wannan lokacin. Shi yasa a yanzu ya kamata 'yan Najeriya su dubi a cancanta cikin abin da za su sa ka'ida na cancantan wanda za su zaɓa ya zama musu shugaban ƙasa. Dole akwai shekaru wanda shekaru suka yi adalci, sa'annan kuma akwai wanda lafiya ta masa adalci. Sannan kuma shugaban da aka san shi dama ya riƙe wani abu kuma kazar-kazar ɗinsa yake da yawa. To, saboda haka idan akwai a matsayinsa na shugaba, akwai abubuwan da za a ɓoye masa. Yanzu kaga in ya ce Nasiru ne kawai an rufa ya gaya masa wannan magana, to me su Garba Shehu suke yi? Me Lai Muhammad yake yi? Me wannan yawa dukansu me suke yi waɗannan? Adesina yake kowa ne?
Femi Adesina.
Yawa, me suke yi dama? Ya kamata su ga me kuma National Security Advisor yake yi da bai gaya mashi ba, tunda abu ne da ya shafi tsaro. Shi ma za a zarge su ne da cewa jaridu sun rubuta abin da ya shafi shugaban kasa kuma ba su gaya masa ba. To amma a ta fuskacin tsaro na lafiyansa, me National Security Advisor yake yi da bai gaya masa wannan abubuwan ba? Ba dan dai gwamnatin tana wata iri ba ce da wannan ma kaɗai da ya isa ya sa shi Monguno ya sauka. Domin saboda abu ne da ya shafi shugaban ƙasa na lafiyarsa, wanda kuma kamar yadda yake cewa mai hawa sama in ya taka jarida ana ce ya rage hanya. Kaga abin alamar hauka mai zidda kyau, kaga sun fara kai hari a lokacin da zai je Daura.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Sa'an a nan ma sun kawo wasu 'yan Brigade of hari.
Na'am, to ina ganin za mu ɗan dasa aya anan, alabashi za mu ɗan je mu ɗan huta, idan muka dawo shirin sai ya ci gaba. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mun kun da inda shirin namu ya kasance. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan. Amma a dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin
Barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun ji yadda muka karanto muku labarai daban-daban Da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiyar yau ta ranar Litinin. A yanzu kan ga dai lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana ra'ayoyinku tare da kuma tofa naku albarkacin bakin gami da tsokaci. To wannan haka yake. Fatima, barkanmu da dawa. Ga kiranmu na farko a cikin shirin, a faɗaɗa yayi farin sammako. A faɗaɗa, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abdul Fattah Hassan, barka da safiya.
To barkan ka dai, Mala a faɗaɗa.
Kai da wannan bakanuwa.
Na'am.
Ka ce ba zazzage yana gaishe ta daga birnin Zaria.
To tana amsawa.
To hakika bare kuwa, Malam Ibrahim Gamawa muna masa fatan alkhairi.
Yawwa.
Ubangiji Allah ya ƙara basira.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa a ci gaba da ba da gudunmuwa a irin kafafen wannan wa TV irin naku mabambanta. Yana ƙoƙari ƙwarai da gaske kuma muna masa fatan alkhairi.
Na'am.
To a gurguje, kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. To zan tafi jihar Kano. Zan kalli maganan jam'iyyar NNPP, haka ne ta yi alkawari, haka ne ko?
Ta lashe takwabi.
Gwamna a jihar Kano kamar za ta dawo da sarki, haka ne? Magana haka yake? To, wato an samu matsala. Ganduje ya zalunci al'ummar jihar Kano. A musamman 'yan cikin gidan sarautar jihar Kano kuma sun zalunci kansu a fahimta ta. Abin da ya sa na ce haka, wato 'yan gidan sarautar, wato gidan sarautar Kano wani gida ne wanda Allah ya ɗaukaka, gida mai kima. Akwai gidan sarkin musulmi a Sokoto kuma akwai sarkin musulmi. Amma kusan idan ana maganar sarauta, idan ka ce Kano, to gaskiya tsakani da Allah, ko mutum na so ko baya so, gidan yana tafi da wasu darajoji da wasu kima. Farko masu darajar garin, na biyu kuma darajar waɗanda Allah yake ba su riƙe sarautar gidan, musamman irin su marigayi shi kakan wanda aka sauke, irin su Sunusi, irin su Daba, irin su Ado Bayero, sun yi wasu abubuwa wanda suka ja ma gidan kima, musamman irin su. Wato 'yan gidan sarautar sun kasa gane taɓa gidan ba taɓa Sunusi ne ba, a'a, dukkansu suna cin albarkacin gidan ne. Taɓa Sunusi kamar taɓa gidan ne. Idan an ci mutuncin Sunusi, ba cin mutuncin Sunusi ne aka yi ba, a an ci mutuncin gidan ne. Sun kasa gane haka, don mafi yawanci abin da ya faru ana ganin da sa hannun waɗansu daga gidan aka yi musu Sunusi abin da aka yi mashi. To wato ya kamata su gane cewa abin da ya faru, komin daren daɗewa, in dai mutum yana san me zai je dawo, mutum yana da hankalin rayuwa, ya sani cewa duk wani sarki da aka naɗa tsaro sarakuna, har shi sarkin da yake cikin gidan babban gidan sarautar a dofane yake. Ko da a sa ma ANPP bata zo yanzu ba, Abdul Fattah Hassan, akwai sauran takaddama a cikin wannan gidan, saboda siyasa ya shiga gidan. Saboda lalle ne cewa duk wanda ya san me zai je ya dawo ya sani cewa waɗannan sarakuna hankalinsu ba a kwance yake ba, kuma siyasa ake yi. Kuma duk da za a kai, duk yanda za a kai a dawo, wata rana ko da a sa ma wanda zai ma yi wahala, in dai kana da karatun siyasa ka san cewa komawan jam'iyyar APC a Kano zai yi wahala. Alamomi na faduwan zaɓe sun nuna ƙarara ƙarara alamar cewa Ganduje da jam'iyyar sun fada jihar Kano. To amma a gurguje, abin da nake so in nuna a dukkan maganganu na cewa yanzu kaga cewa kuma mutanen Kano suna son Sunusi, ko kana so ko baka so, Sunusi ya bar mutanen Kano ba dan ba sa san shi ba ne, dan ba su da yadda za su yi yawa. Kuma lalle alaihin cewa ko da a sa kamar yadda na faɗa a ce ANPP ba ta zo ba yanzu, duk wanda zai zo wannan rigimar masarautar to akwai ta, kuma yanzu aka fara ta. To kaga shine babban illan da Ganduje ma al'ummar jihar Kano. Bai kamata gida mai kima a yanka wasan kura da irin wannan gida mai mutunci ba. Ya kamata tun wannan lokacin a yi duk yadda za a yi kar wannan abu ya faru. To ya riga ya faru, amma fa akwai sauran maganganu a gaba. A gurguje kuma zan kalli maganar tsaro. An ce gwamna na Nasiru Rufa'i ya shi ne wai ya gaya ma shugaban kasa an ce ana shirin kama shi, shi bai ma taba ji ba. Kaga ya tabbata da abin da ake faɗi tuntuni kenan. Shugaban kasa a mulki baya ji baya gani, bai san abin da yake faruwa ba. A ce kana shugaban kasa ya gaya mana cewa fa yana jin labaru. Akwai wani shi da aka yi da Aliyu Mustapha Sokoto, shugaban kasa ya ce da safe gidan rediyon BBC baya wuce shi, Amerika baya wuce shi, yana karanta jaridu, yana abin nan. A ce duk wannan abin da ya faru da kai matawagar shahari da kai wa yanzu Abuja waɗanda suke gadin fadar shahari, duk a ce shugaban kasa da sai da cewa za su tafke shi, duk bai sai ya faru ba. Wai sai da Nasir El Rufa'i ne ya je ya gaya mashi. Kaga ya zama cewa lalle cewa mun samu rauni na shugaban kasa, mun samu rauni mafi rauni na shugaban kasa, kuma ba irin shugaban kasan da ya kamata mu samu ba kenan tsakani da Allah. In dai har za irin wa'annan fitinonin a Najeriya a ce shugaban kasa bai sani ba sai da wani ya je ya gaya mashi. Kuma duk su Garba Shehun nan, yan bambanancin nan duk suna nan. Garba Shehun nan duk abin da za a faɗa zai ce yanzu ka ji abin da ya faɗa, a ga a faɗa abu abin da ya faru a ƙasa, Garba Shehu ya fito ya gaya mana baƙaƙen magana wanda mu ba mu zaɓe shi ba, ba mu san shi ba, ba ruwanmu da Garba Shehu, mu shugaban ƙasa muka zaɓa. To in Allah ya so ya yarda, in sun mana daidai za su gani, in ba daidai suka yi mana ba za su gani. Da fatan wannan kafa taku Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Amin ya Allah.
Tashi lafiya. Awal Abu Safada daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya a faɗaɗa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To gashi mun rasa wannan kira ɗin, ga kuma wani bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To barkanka dai mutanen Bauchi.
Muna magana da Bashir daga jihar Bauchi.
To barka da shigowa Malam Bashir daga Bauchi.
Gaskiya wannan ina ma babban bako barka da zuwa, kuma ko da yake ya wuce bako ya zama dan gida.
Gaskiya dai kan.
To gaskiya gudunmawa da zan iya faɗa a nan, gaskiya Najeriya kawai ba mu da shugaba. Tun daga abubuwan da za su faɗa har a ce sai wani ya je tukun. Gaskiya maganan gaskiya, tsaron nan da ake ta magana ta nuna mana cewa kawai ba tsaron, shugaban ƙasa ma bai san halin da talaka yake ciki ba. Kuma duk abin da ake yi talaka yana kukan nan ma shugaban ƙasa bai san me ake yi ba. Kullum ana tsaron nan ana kashe mutane, ta nuna kawai bamu da shugaba a Najeriya. Talakawan nan ya hubbasa mu yi addu'an Allah ya mana zaɓin shugaba na gari, mu yi addu'an Allah ya kawo mana shugaba na gari. Amma duk abin da yake faruwa a ce wai shugabanka sai wani ya zaga a gaya masa. Kuma maganar gaskiya, kotun ɗin da ake yi na cewa ba a bashi daman ya duba jaridu ya yi menene, wannan abubuwan gaskiya abu ne wanda bai kamata cancanci kai shugabancin ma bai cancanci a ce yana shugabancin ba. Kuma maganar tsige shugaban ƙasa, mu su yi haƙuri, mu mun haƙura da ya ƙarasa zaɓe ya gabato, duk wannan abu su watsar da shi, ba shi bane a gaban mu. Mu yanzu maganar tsaro ne a gaban mu. Allah ya kawo mana gwamnatin da za mu iya zaɓa. Mu yi haƙuri, duk wani zancen tsige shugaban ƙasa ba shi bane. Mu yanzu zaman lafiyar kawai muke nema. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Kuma Kano, dan Allah dan Annabi su yi haƙuri, zancen tono fitina a wannan abubuwan abin da ya riga ya wuce, a yi haƙuri a tafi zaman lafiya. Ba mu san abin da dan ita ne kaman zuciyar arewa. Su yi haƙuri su bar wannan maganan wani sarauta wani menene menene, a haƙura a zauna lafiya. Shi kansa tunda ya nuna mai haƙuri ne shi, ya ci gaba da zama ya yi haƙuri, Allah ya mayar masa abin da ya fi alkhairi. Muna neman zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya, don gaskiya zaman lafiyar da shi muke nema. Allah ya sa a tashi lafiya.
To abin muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam warahmatullah.
Barkan ku da fatan.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Tare da fatan za ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Sa'aba gunduman.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin alaikum assalam wa rahmatullah.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Alhaji Abubakar ɗan Hausa a Niger State a Kwantagora.
To mutanen Kwantagora, ina gudunmawarka a cikin shirin?
To ina ma babban bako barka da shigowa wannan maudu'i na yau.
To yana amsawa.
Abdul Fatah da Fatima, Abdul Fatah, wurin karin kumallonku kana cewa ka ban ma baki Fatima. Fatima tana cewa ba ta yarda da baki ba, to Fatima ta gadi gida.
To.
Don ka san baka ne kakan je wurin shi idan kuka gaisa sai kuka gaisa.
Da zumma za a kwana sai ce to wani lokaci za ka wuce, kaga yana cewa ka tafi kenan. To saboda haka shayin muka bar shi a wurin ka Abdul Fatah, ko da ba za mu sha ba.
To.
To a gurguje sai zan dan faro daga maganan da mai martaba ya yi sarki. To magana gaskiya, sarkin nan na gamsu da abin da ya faɗi 100%.
Na'am.
Sannan ni ba masanin tattalin arziki ba ne, amma ni a fahimta na, kamar yadda kake kawo hujja Abdul Fatah da cewa idan mutum ya ce zai kawo doka da oda a Najeriya kana iya zaɓen shi.
Kwarai.
To wallahi abin da na ɗauka ba ɗan sanda miliyan 5 ba, wallahi ko miliyan 10 muna da arzikin da za mu ɗauka. Ka auna yanzu wancan watan da ya wuce mutum guda a biliyan 80 da nawa aka kama ga mutum guda. To dole masu nazari su tsaya su lisa irin waɗannan kuɗaɗen a mutum miliyan 5, shekara nawa ne za su yi waɗannan kuɗin suna amfani a gare suna matsayin ɗan sanda misali.
Na'am.
Kaga ba kuɗi ne ba mu da ba, doka ce ba ta aiki. Ko ba gaskiya ba? To saboda haka wanga abubuwan da ake yi ana yi ne a bisa son zuciya, muna fatan Allah ya mu a cikin wanga lamari.
Amin ya Allah.
Sai maganan majalisa da maganan masu ɗaukar shugaban ƙasa da yake cewa sai yanzu ya ji garin rufa'i. To ni ina so 'yan majalisa su tashi tsaye kafin barayi su ɗauki shugaban ƙasa. Ni ina so su riga cire shugaban ƙasa kafin, don da su da barayi yanzu ya kamata a rigango ake yi. To ya kamata mu su riga su cire mana shi don Allah su taimaka mana. Wallahi da kwana guda na rashin daɗi, wallahi da kasan shekara 10 haka ke, balle ana magana wata 10. Cewa masu cewa a bar shi ya karkare da sauransu. To a karkare a matsayin banna a hako yaushe? Sai da banna ko na minti 1 ne daɗi gare shi, kuma wallahi saƙon guda idan aka ce banna ce da sai ya ɓaci. Saboda haka muna kira a gare su daina jin tsoro. Sannan shi magana na Garba Shehu sai a yi ta batun shi, ra'ayin shi ne. Sannan shi shugaban kasa da ya auna, to shi Garba Shehu ba mai son shi ba ne. Buhari ya ce ya hito ya yi magana, ya ce yana sauraren kafafen yada labaru America, BBC, amma jarida ce mata ya ce yana mata farar kallon hotuna yake mata. To shi America bai ji abin da take waɗi, bai ji abin da BBC ke waɗi? Kaga wannan ba shi ne damuwar shi ba. Ku yi haƙuri a duba, wallahi zuciyarmu tana a baki ne yanzu. Jiya da nake gaya maka, wallahi na faɗa maka abin da faru a gona. Abokina wallahi ban da wani na kudda kudu, wallahi sai shi. Wallahi Fulani suka ce hawa mashin da ya ce bai hawa, wallahi da suka halbe shi da bindiga, wallahi a ciki sai ta hito, sai ta hito wanga kenan. Amma wallahi ba Allah na har yanzu bai mutu ba. Shin ya za a yi a ce hankalinmu ya kwanta da shugabannin da muke da su? Ta ina? Eh, ta ina za mu hankalinmu zai kwanta suna zaluntar mu kullum? To Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To amin, muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Hamisu Aba. Kuna magana da Hamisu Aba, gundumar Wucikidi, karamar hukumar Zaria.
To ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Ina maku fatan alkhairi a cikin wannan shiri, ina ma bakon barka da zuwa.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Ok, to shikenan, na rage insha Allah.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
Ina zan ɗan tsokaci a dangane da wannan jaridan gwamnan mu wanda ya yi magana a kan mai girma shugaban ƙasa. To ala kulli halin, tsakanin da Allah, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mu 'yan Najeriya yana ba mu kunya ne. Saboda abun kunya ne kana shugaba har wani abu da zai faru a cikin ƙasanka ka ce baka ma sani ba. To menene amfanin shugabanci? Shugabanci na farko sai ka riƙa dubawa, sai ka riƙa kewayawa. Kuma misali su wakilan shi in suna kauda jaridun da ya kamata ya karanta, to ina wayan shi na hannu, ina kuma kwamfutan da ke gaban shi? Shugabanci ba ƙarya ba ne, kuma shugabanci sai ka ce za ka iya sannan za ka fito takarar nan. Kuma ka rantse a matsayinka na musulmi, ka yi rantsuwa da Alƙur'ani, za ka yi bakin ƙoƙarinka. To amma baya iya shiga duk yanda ya kamata. Shi abin da muka lura, wanda yake so in an ɗauke ka an baka mukami, to duk abin da duk tabaran da za ka yi ba za a koma a tuhume ka ba. In kuma lokacin wa'adinka ya cika, ba za a iya tsige ka ba sai jama'a sun magana. In an tsige ka, ba za a bari kuma EFCC ta tuhume ka, in kana da laifi a kama ka ba, in ba ka da laifi a sake ka.
To shi ba zai bari wannan daman ba, sai daga lokacin da ya tsige ka, ya ɗauki mukami ya dan ya baka, sakamakon ka a tuhume ka. To mu mun riga mun lura, shi shugaba Muhammadu Buhari, wanda suka zaɓe shi ba su yake son ya masa aiki ba, sai wanda yake so na kusa da shi, su ne yake jin shawararsu. Mu mun san mun zaɓe shi da gudunmuwanmu, mun mashi kyakkyawan zato, mun mai fatan alheri, amma kuma tsakanin Allah ya watsa mana kasa a ido, musamman mu 'yan karkara. Mu yanzu ba ya za a yi a tsara lafiyarmu shine bukatarmu, ba ma wai a babu kuɗi ko a yi mana wasu ayyuka ba. Mu yanzu gidajenmu ba ma iya kwana, sai dai mu kwanta a kuyoyi domin mu kara mutuncin iyalanmu da tsofaffinmu. To don girma Allah, a matsayin mu na 'yan Najeriya, ina za mu sa kanmu? Kuma ana maganar tsaro tsaro kullum, ga dai shi ana fitar da kuɗi, amma kuɗin ba su da amfani. Ya kamata na fitar da kuɗi na ba wannan, na ce kai kwangilan abu kaza, in baka yi ba zan tuhume ka, zan kuma zan kora ka a matsayina na shugaba. To shugaba Buhari tsakanin Allah ba shi da wannan abun, amma mu ba mu san abin da ke damun shi ba. Kuma ina son in sa APC, insha Allah ta ci taliyan karke a wannan tenuwan, insha Allah, daga kansula har prison ko by prison, insha Allah sai mun kai ta kasa. Za mu koma mu zaba wanda muke masa fatan alheri.
To muna godiya tare da fatan za a takaita.
Domin ya zo ya taimaka mana, ya taimaka ma kasa. Kuma ina ba babban bako barka da zuwa, da fatan zai ci gaba da zuwa yana wayan mana da kai, muna fahimtar shi bakin abubuwan da ke gaya, muna mashi fatan alheri.
To muna godiya birnin Zaria. To a ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki wannan shine kiranmu na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam.
To da wa muke tare kuma daga ina? Kai ne kira na ƙarshe a gurguje.
To a gurguje kuna magana da Abubakar Usman ne daga Ebonyi State.
To barka da shigowa, kai ne kira na ƙarshe a gurguje, menene gudumar ka?
Yawa. Ni dai zan yi magana ne akan magana ɗaukar 'yan sandan da aka ce miliyan 500 ɗin nan.
Na'am.
Tambayar shi ne, wayanda suke son shiga za a baiwa, ko kuma wayanda rashin aiki ne yasa za su shiga, ko kuma wayanda suke da uwa a murhu ne za a baiwa? Shine ayar tambaya duka, ba magana ɗaukan ba. Shin irin training da ake ba su daɗin shine za a ci gaba da ba su, wanda sai mutum ya je ya ba da kuɗi kafin a ɗauke shi? Kaga duk mutumin da zai ba da kuɗi domin a ɗauke shi, kaga daman bai je don ya taimaka wa ƙasarsa ba ne, ya je ne kawai don ba da abin yi. Dole kuma ba za ka expect abu mai kyau tare da shi ba. Sannan game da shawarar, game da shi magana da babban bako yake magana akan kashe Muhammad Yusuf, za ɗan mar gyara, ba sojoji ba ne suka kashe Muhammad Yusuf. Su wa'annan lalatattun 'yan sandan namu na Najeriya su ne suka kashe Muhammad Yusuf. Wannan ni ganau ne, a gabana aka kunce shida da igiya aka sa aka ba da anko, aka mika wa police commissioner, ya karɓa ya zo. Da dalili ya rage, wani dalili ya sa suka kashe shi sai Allah. Aka zo aka kashe shi, kwanansa 3 aka fitar da shi bakin headquarter na 'yan sanda a Maiduguri. Kowa da kowa an ta zuwa tururuwa ana ta ganin gawarsa, yadda ka san wani an samu wani mala'ika ne aka je kallo, mutane aka suka je ana ta ɗauka da bidiyo, kowa yana ta zuwa. Haka aka bar shi nan, umara suka samu suka ɗauki hotonsa har suka gane ga inda aka yi. To gashi nan yau fitina da ta kawo. Sannan kuma magana da shi wanda yake magana akan maganar sarkin Kano da sauransu, shi na shi kawai ra'ayi ne, baya da hurumi ya magana ma a madadin Kano. Amma mu abin da muke magana, kamar yadda babban bako ya faɗa, ya kamata abin da ya wuce a bar shi ya wuce, mu yi abin da yake gaban mu.
To muna godiya.
Na magana ta wallahi.
To muna
Idan ciwo ne ka duba, in ka fama shi ciwon nan zai tashi ne ko kuma zai kare. Wannan magana gaskiya ba ƙaramin daɗin sa na ji ba.
To muna godiya Malam Abubakar.
Mutanen gaba, yaran mu na baya da mutane a samu zaman lafiya mai daurewa.
Muna godiya Malam Abubakar, kai ne kira na ƙarshe. To muna godiya. To a gurguje ranka da muna da minti 3 da ya rage mana.
Shi Malam Abubakar daga Ebonyi, Na ce soja ne suka kashe shi.
Na.
Soja ka ai sun karɓa sun miƙa shi ne.
Bai ji gaba
da ce bakin 'yan siyasa.
Na.
'Yan sanda suka kashe shi, amma kuma tabbas da tsohon bakin 'yan siyasa. Shi yasa har yau magana ta zama kikaka. An kawo mutane a Abuja, har yanzu baka ji me aka musu ba. Nan saboda yadda tsan 'yan siyasa ke tsoma bakunan su cikin wannan abu. Sun yi ta magana akan rashin sanin shugaban kasa Amin gazawar shugaban ƙasa ga abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Wannan kamar yadda na faɗa ɗazu, nan gaba masu jefa ƙuri'a ya kamata su la'akari da shekaru da lafiyan wanda za su zaɓa. Na biyu kuma, irin su Garba Shehu da yake cewa ba a isa ba, yake magana. Wannan magana ba a bakin mai magana da farar hula ake jinta ba. Shi kullum farar hula lalama yake. Eh, shugaban ƙasa Buhari ya gama har abadan abada, har ya mutu ba zai sake neman shugabancin ƙasa ba. Amma abin da muke ƙoƙari mu ce shine, shi Garba Shehu na iya komawa garin sai ce yana nema ya zama sanato. To kuma wannan aikin ƙarfi da magana irin ta rashin fasaha da hikima da yake yi, to wannan tabbas zai tunzura talaka, shi kuma kansa ya rasa kujerar har ya kasa shiga dandalin siyasa. Saboda haka wannan al'amura duk waɗanda duk suka kira ɗin nan, abubuwan da suka yi magana akan su kenan. Ga wanda ya kira daga Waciciri, shi ma ya magana akan gazawan shugaban kasa Buhari. To wannan da shi shugaban kasa Buhari a abin nan dabara ta ya zo, an ba da rai, an ba da komi saboda shi, amma kuma yanzu a ƙarshen zamani ya zama yanzu baƙin jininsa kuma yana so ya ma ɗara farin jinin da ake da shi. Wani abu ne wanda muke fata dai ba kowa ke ake wa addu'a irin wannan abu ya same shi ba. Allah ta'ala sauƙaƙe.
To muna godiya. To masu kallon duka duka za mu da nan saboda lokaci. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, sai bakon namu wato Malam Muhammad Ibrahim Gama, shugaban kamfanin jinin ta Dillaliya. Sai mu ce mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. Yanzu kan nake mana fatan mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.